Assalamu alaikum. Wani abu yana ta tayar mana da zukata sosai domin yadda ana ta kwashe mutane, kidnapping, kidnapping, kidnapping. An kwashe makaranta Kaduna, kwashe makaranta Sokoto, an kwashe mutane, ana kwashe mutane barkatai. Abin da yana bani mamaki shine yadda shugabanninmu ba su yin abin da ya kamata kan wani issue. To ku 'yan siyasa, kuna gani kamar ku kuna da security ba? E, sako na ga 'yan siyasa, particularly na arewa, idan ba ku stop wannan abin ba, mutanen nan da more suna kan kwashe talakawa suna yin kuɗi da shi, za su samu more equipment su dinga tara. The next thing, za su shiga har government house su ɗauka mutum, kuma ba wanda ya sai tare su. The more ba tare kidnappers ɗin nan ba, the more suna kan samun kuɗi. Kuma the more ana ɗauka talaka na ɗaya, na biyu, na uku, yana kan zuwa kusa da ku manyan kenan, in ba ku sani ba. E, da kidnapping da banditry ɗin suna tafiya tare ne. In ka ga dama ana kan kashe waɗansu, ana kan kashe waɗansu, zaka ce ai ba da ni ba ne. To the more ana kashe wani, yana zuwa kusa da kai, kai ko kai ne ɗan wani bandit ɗin, idan yana kan kashe waɗansu daga can, abin na zuwa kusa kusa kenan. Don wani rana in ku ne biyu kun rage da shi, ya ɗaka gatari shi zai yanka wuyanka ne straight. Idan ka ga dama kana power, ka ci gaba da protecting kanka, kar ka stop wani abin ba, ka ci gaba. Wani rana zaka fita power, zaka zo na haka, kai ma za a bundle naka tafi da shi. Kai, bari in gaya maka, ko kai ne mai ba ma bandits ɗin kuɗi, ko kai ne mai sponsoring masu tafiyan crisis, wani rana idan sun gama kashe mutanen da suna so su kashe ɗin, za su dawo kanka, kuma ba abin da za ka yi, because you will become a threat to them at that time, za su kashe ka. Shugabannai, ku tashi ku mallake hankalinku, ku use technology. As far as I'm concerned, idan kuna using present sojoji da police ne, it's a waste of time. A using technology a fara tracking kidnappers ɗin nan, abin zai kare. Kare yi magana da yawa, akwai zafi, kar bai yi zufa. I sign out.
Authentic Mouthpiece Comedy.